الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, 29 ga watan 11, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 27 ga watan 5, shekara ta 2025 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka faɗa mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba mu manta ba, jiya bayan kammala karatun makama mun yi alƙawalin insha Allah idan Allah ya samu na da rayuwa za mu jure domin kammala wannan littafanya sai mutum fa makama ta 50. Da fatar Allah ka datar da mu. Balla ya ce al-maqamatul khamsuna al-basriya, maqama ta 50, wato ya jingina ta zuwa garin Basra, garin su Haris ibn Hammam. Hakal Haris ibn Hammamin nomau dan mai himma yayi hikaya. Qala ush'irtu fi ba'd al-ayyami hamman barraha bisti'aruhu wa laha alayya shi'aruhu. Yace ush'irtu, wato an jiyar da ni, wato jikina ya bani, fi ba'd al-ayyami, cikin sashin wato kwanuka, to an jiyar da ni hamman bakin ciki, wato na ji damuwa. Abin da ke yawan sanya damuwa kuma sabon Allah yana daga cikin abin da ke sanya damuwa. Wanda bakin cikin nan barraha bisti'aruhu, isti'aruhu ruruwa ta barraha ya heke bi da ni, ma'ana ya tsananta gare ni. Shi'aruhu shajibi nai, alamu nai, laha ya bayyana alayya bisa garan kwaggan ne ya ga lallai akwai alamun damuwa tattar da ni. Wa kuntu, ni ko na zamo, sami'tu naji anna gishiyana majalisi zikiri, zai kema wuraren ambaton Allah, yasuru yana tafiyar da gawashiyal fikri, abubuwan da ke lulluɓe tunani. Damuwa na sa tunanin mutum ya ɓace, yayi tunanin da ka amfani ne. To lalle duk wanda ke zuwa wuraren ambaton Allah, to shikenan insha Allah ambaton Allah na goge wannan dattin. Falam ara li itfa'i ma bi min al-jamrati illa qasd al-jami'i bil Basra. Harisu dan Hammam yace falam ara, ni ko banga lallai abinda zai iya zama wa li itfa'i game da bici ma bi abinda ya tabbata gare ni min al-jamrati na garwashi, to ban ga abin da zai iya bice min wannan ba illa qasdal jami'i, sai nufin masallaci na Juma'a, babban masallaci, bil Basrati, zuwa garin Busra, cikin garin Busra. Wa kana izzaka, masallacin nan na garin Basra ya kasance wancaninka wannan lokaci ma'ahulal masanidi, wato ciki yake tankil da manya-manyan mallamai. Kasiral ahali shine al-ma'hul, al-masanidi jam'u musnad, wato mallamai waɗanda ake jingina zuwa gare su don ɗauka ilimi. To masallacin cike yake. Mashfuhal mawaridi, sannan shi ma abin ɗaukaka ma yawaita ma almawaridi matuzgayi na ɗalibai kuma masu tuzga mashaya ɗauka ilimi su ma cike suke. Don hakan ga tankile yake masallacin. Yujtana ana ɗasu a zahirul kalami, hururuwa na magana, min riyadihi, daga cikin fadamunai. Wa yusma'u, ana jin sarirul aqlami, sautin alƙaluma, fi arja'ihi, cikin sassan masallacin nan. Wasu na can na zikirin Allah, wasu na can na rubutun littafai. Fan dalaqtu, sai ni cirata, ilaihi, zuwa ga masallacin nan, hala kauni gairawa ne, ina wani mai jinkiri, wani mai rauni, wala lawin, sannan ba mai karkata ba, ala shanin, bisa ga wani sha'ani, idh tus'iduna wala talwuna ala ahadi. Falamma wadi'tu, lokacin da ni taki hassahu tsakkuwa te, wasu tasharaftu, ni kai a qasahu mahi nisa nai, tara ali zu admarin baliya, zu admarin ma'abuci raggaduda, baliyatin tsofaffi, tara ali sai ya bayyana gare ni. Fauqa sakharatin, alhali yana birbishin faddutse, aliyatin madaukakiya, yana saman wani duci. Wa qad asabat bihi usabun la yuhsa adiduhum wa la yunada waliduhum. Usabun jama'o'i, jam'u usbatin. Wa qad asabat, sun kewaye, bihi da shi, la yuhsa adiduhum, ba iya lisafci adadin su, wala yunada, kuma ba a kiran waliduhum, duk da dan ƙaramin su. Saboda idan wuri ya zan ana gudanar da abubuwa masu unhwani, to ko yaro ka kira ba ta huwa zai yin zai ba ma da kai ba da shi kake ba, saboda bai yadda kalma guda ta kucce mai. Yace fabtadartu qasdahu, sai ni rigangantun nuhi ne, wa tawarrattu, ni tuzga mawirdahu, matuzgi ne, wa rajautu, ni yi ƙauna, ni yi fatar an aji da in samu shifa'iya, waraka ta inda hugu ne. Walam azal, ban gushe ba, a tanaqalu, ina cirata, fil marakizi, cikin wuraren zama, santa santa, duk inda gurub gurub yake ina cirata, in tsallaki nan, in tsallaki nan. Wa ugudi, ina rumcewa fa, lillakizi, ga wanda ka kabra ta yi min kulli, saboda in ka kama tsallakan mutane dole ne buge ka.
To wanda ka buguna da ƙirji yana kabar gabana, walwakizi da mai bugun haɓata, duk ina jurewa, ina runcewa gare su, ila an jalastu, sai da ni gana zauna, to jahahu, huskata na dibin huskatai, bai haisu, ta hanyar da amintu, lalle yanzu na amince ma ishtibahahu, rikicewa tai, babu wani rikici, na ta haƙaƙatu kenan shakhsahu, na tabbatar da gangar jiki ne shi na. Fa iza huwa shaykhu nasaruji, wallahi sai ga babban mallamin mu na basaruje, la raiba fihi, babu kokonto cikin sha'ani ne, wala labs, ba wani rikici yukhfihi da ke ɓoye shi. Fansara bi mar'ahu hammi, hammi bakin ciki na, fansara sai ya kuranye bi mar'ahu saboda ganin da ni mai. Warfaddat, wato ganin nan nahi sai ta duwace katibata gammi, wato babban yaƙin bakin ciki na. Na riga na gan shi, yanzu damuwa ta gushe. Wahina ra'ani, lokacin da ya ganni, wa basura makani, wa basura bi makani, kuma ya luro wato zamana da matsayina, ya san ni na Harisu. Qala, sai ya ce, ya ahlal basrati, ya ku mutanen Busra. Saboda idan ka zo cikin gari sannan ka saba da wani, kuma sabon da ya da kai inda ba garin nan wanda ci ya san ka, to in ya kama garin ku, garin su, kaga zai tona ma asiri. To don hakan ga kahin ya tona mai asiri sai fara ta kai ne, sai ce ya ahlal basara, da Harisu yake, don daga cikin garin Busra. Sai ya ce, ya ku mutanen Basra, ra'akumullahu wa waqakum, Allah shi tsare ku, wa waqakum kuma Allah shi ishe ku, ma'ana ra'akum hafizakum, wa waqakum ay kafakum, wa qawwatuqakum, Allah shi karfafar da tsoron Allah ku. Fama adwa arayyakum, mamakin tashin kanshin turaren ku, ko ina kun kai mutanen Busra, Albasri, Alkufi, haka na za ka kama ji. Wa afdala mazayakum, mamakin yau mine an mahi halala daga darajojin ku. Baladukum awfal biladi duhura, garin ku shine mafi cikar garuruwa ga tsarki. Wa azkaha, mahi tsarkaka su fitra ga halitta. Wa afsahuha, mahi yalwasu ruqa ga bigirgiraye. Wa amra'uha, mahi tsacen su nuj'a ga makiyaya. Wa aqwamuha, garin Basra shine mahi dacewa qiblatan ga alqibla. Kamar duk za a gane shi can cikin hadisai sun zo, babu garin da alqibla ta take straight da daki irin garin Basra. Wa awsa'uha, mahi yalwasu dijila, ƙoramar Dijila, suna da ƙorama ta kai 100 da wani abu cikin ta. Wa aksaruha, kuma garin Busra shine mahi yawan naharan ƙoramu wa nakhla da dabino, babu wanda hisu da binnai gami suke, sun hi kowa sanin dabino, can ha ganin dabino na baka iya gani kowace ƙasa duniya, suna da wannan albarka. Wa hasanuha, kuma ku ne mahi kyawu garin Busra tafsilan wajen rarrabewa wa jumla da jumla. Dihilizul baladil haram, ku ne azzaurin birni mai alhorma, saboda garin Basra yana dibin ɗaki da makamu Ibrahim, don haka sun zan dihiliz nan azzauri, can aka cankaya. Wa qubalatul babi, ku addaura da ɗakin, ƙofar ɗakin Allah, wal maqami da maqamu Ibrahim. Wa ahadu janahay duniya, duniya tsuntsuwata, don haka Busra a hike guda, Kufa abu hike guda, don haka da hika-hikan sun kare duniya ta tashi. Wal misru, kuma shine birni al mu'assas wanda an ka assasa ala taqwa, bisa ga tsoron Allah. Lam yatadannas, bai taba daudada ba, bi buyutin nirani, da ɗakukan wuta, ba wa majusa ciki balle aka masa wuta ana bautata. Wala difa, ba a taba kewaya bil ausani da gumuka ba fihi ciki nai. Wala sujida ala adimihi li ghairi rahman, ba a taba sajada wato ga wani ubangiji ba ala adimihi, bisa ga fata ƙasar Busra. Zulma shahidil mashhuda, ma'abuci mahalartayye waɗanda ake shaidu a kansu. Wal masajid, da masallatai al maqsudati waɗanda ake nufi. Wal ma'alimi, sannan akwai masanai, wato wuraren ilimi, al mashhurati waɗanda sun ka shahara, garin su al-Hasan al-Basri na. Wal maqabiri, sannan ga makabartai al mazura abin ziyara, akwai sahabbai masu yawa da an ka turbuɗe ciki. Wal asari, da abubuwan rawaituwa al mahmudati abin gode ma. Wal khidadi, ga hanyoyi al mahdudati waɗanda an kawa alamomi, an kawa iyaka. Bihi taltaqil fulku war rakibu, can ɗaya aka ganin ga waɗanda ke kawo kaya cikin jiragen ruwa ga masu kaya kaya saman raƙumma, suna da hanyar ruwa, suna da hanyar ƙasa kenan. Wal hitanu waddibabu, kihi an ce ba shi haɗuwa da damaimaito, suna haɗuwa can don suna da ruwa, suna da tudu, wanga saman tudu yake, wanga cikin ruwa. Wal hadi, ga mai gargaɗa raƙumma da waƙa. Wal mallahu, ga matuƙin jirgin ruwa, duk cikin garin ku. Wal qanisu, akwai mahorauta. Wal fallahu, kuma akwai manoma, kuna da ƙasar noma. Wan nashibu, akwai mai halbi da kibai baiwar ramihu, akwai mai suka da kasausawa mashi. Wasarihu, ana kiyo, akwai makiyayi. Wasabihu, akwai mai iyo, duk cikin garin Busra. Walahu ayatul maddil fa'id wal jazril ga'ib, sannan aya ta gulbi mai daɗuwa mai bungula, sannan kafin a jima ya ragu ya haƙi, to walahu ya tabbata cikin garin Busra. Zai kama turka yana turnuki yana kawo ruwa, kuma kafin a jima da rana sai kuma gulbin ya jayi. To su adda wannan aya.
Wa amma antum, amma ku, to kaga wannan kirari da ya kawo garin Busra, ina har suka tuna mai asiri, an yabi garin su. Wa amma antum, amma ku ha, famimman la yakhtalifu fi khasa'isihim usnani, ku dai mutanen Busra, to kuna daga cikin mutanen da mutum biyu ba za su yi saɓani ba game da darajojinsu. Da an haɗi daraja, to kowa zai ce ya yadda. Sannan wala yunkiru hadhu shana'an, ma'abuci kiyayya bai musanya darajojinku. Da hama'ukum, kun ga jama'o'inku, a dawa'u ra'iyatin, su ne mafi biyayyar jama'a li sultanin ga jagora, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya ambata. Wa ashkaruhum, kuma su ne mahi godiya ihsanin ga kyautawa. Wa zahidukum, mai gudun duniyarku, Al-Hasanul Basri, to aura'ul khaliqati, shine mahi cancanin talikai. Wa ahsanuhum, mahi kyawun su dariqatan ga godabi Allah haqiqati, bisa ga haqiqa ne, saboda gaba ɗaya gudun duniya ne, mabniyun na alal kitabi was sunna, kaga iyaka canceni annan. Wa alimukum, sannan babban mallaminku yana nuhin Abu Ubaida Ma'mar ibn al-Musanna. To shi wannan mallamin naku allamatu, babban masani na kulli zamanin, kowane zamani. Wal hujjatul baligatu, sannan hujja na wanda ya kai matuƙa fi kulli awanin, cikin kowane lokaci. Manistan bada ilman nahawi, wanda ho yayi istinbadin ya sun ilimin nahawu, Abul Aswad Du'ali, wa minkum, hada gare ku yake, wa ba'ahu, wanda ya aza shi su adda Abul Aswad Du'ali. Shi ku Ali ibn Abi Talib ya ce mai unhu nahwa haza. Naga shi aza al kalamu huwa lafzul murakkabu, ku adda shi. Wallazi ibtada'a, wanda ya kirkiri mizana shi'ir, ma'aunayi sikeli na waƙa, wa khatarahu, ya kirkire shi, Ali ibn Khalil ibn Ahmada, wato al-Farahidi, mallamin Sibawahi, kuma dai minkum, cikin ku yake, mutanen Busra. Don haka wa ma min fakharin, babu wani alfahari, illa wa lakum fihi al-yadu dula, face hannu mahi tsawo ya tabbata lakum gare ku fihi ciki ne. Wal qidhu, da kyarmo, wato al-mu'alla, abin ɗaukakawa, ku kun kai na ɗai. Wala sitin, ba wani ambato da daraja na ambato na mutunci da girmamawa, illa wa antum, face ku a haqqu bihi, ku kun kai cancanta da shi, wa aula, ku kun kai cancanta. Summa innakum aktsaru ahli misrin mu'azzinina, sannan ku haƙiƙa ku wallahi ku an mahi yawan mutanen ko wani irin birni ladanni. Babu inda haka shiga kaji ana kiran sallah ko ina irin garin Busra. Wa ahsanuhum, kuma ku an mahi kyawun sufin nuski ga ibada, bi ibada, ga ibada, qawanin, ga dokoki. Kowace irin komi da kasan na ibada suna da ka'idodi da dokoki akai ne, ba abubuwa sake. Wa bikum muqtadiya fit ta'rifi, da haku an kai koyi wajen tsayin Arfa, saboda ko babu komi duk abin da suka suna bashi mutunci, muhim abin muhimmanci. Yadda kasan Arfa kowa na tsaye na ibada, to haka suke su matsayi wajen ibada. Wa urifa tashiru, gare ku an kasan a tadda mutane lokacin jijjihi, saboda girman watan Ramadan, sai a kama yawo kuna tadda mutane a yi sahur don ka a yi saje, saboda wannan halala fi shahari, cikin wata asharifi maɗaukaki. Sannan wa lakum idza qarratil madaji'u wa haja alhaji'u tazkarun, tazkarun ambaton Allah, zikiri zikiri, yuqizu, da ke falkar da anna'ima mai kwana, wai unisu, ya ɗebe kewa ga alƙa'ima wanda a tsaye na ibada. To walakum, ya tabbata gare ku, iza, lokacin da almadaji, wuraren kwanci, qarrat, sun kai sanyi, sun ka natsu, wa haja alhaji'u, mai kwana ya kwana. Lokacin da mai kwana ha kwana, to ku wannan lokaci kuna ana jin ambaton Allah wanda mai kwana zai ji dai kai lalle alqiyamu khairun minan nawmi. Sannan shi ku wanda a can yana ibada, kana nan ka kece cikin dare kana karatun Alqur'ani, sai ka ji wani na can na nahila, ka kai makarhi zaka ji ba ka yadda ya higa. To haka suke kullun. Wa mabta sama sagru fajrin, wushirya ta alfijiri bai taɓa murmushi ba, nuruhu, haske ne, wala bazaga, bai bayyana, wa fi bardin, cikin sanyi, wala harrin, ko zahi, illa wali ta'zinikum bil ashari da wiyun kada wiyin rihi fil bihari, illa face da wiyun sauti da kuka amo irin na ƙuda, kada wiyin rihi, amma irin kukan iska, fil bihari, cikin gulabe, ya tabbata li ta'zinikum, ga kiran sallah ku, bil ashari, cikin jihajihai. Duk wanda aka zahi to ana jin kiran sallah, duk wanda aka ɗari ladan na hituwa ya kiran sallah. Wa bi hadha sada ankum naqalu, da wannan an naqalu ciratowa daga annabi da sauran sahabbai da sauran waɗanda sun kasan abubuwan da sun ka shahi Busra, to da wannan an ka ya bayyana ankum da gare ku. Wa akhbara annabiyyu alaihi salam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta min qablu, gabanin in haɗu wanga abin ya rubuta shi, to annabi ya labarta abubuwa da dama game da Busra. Wa bayyana, ya bayyana suwa cikin hadisi, anna dawiyakum, amon sautin ku, bil ashari, cikin jihajihai, to kada wuyin na hali kamar sauti na na ƙudan zuma, fil qifari, cikin hakan kwani. Fa sharafan, ashe ku ashe kun ɗaukaka ɗaukaka, fa sharuftum sharfan, kun ɗaukaka ɗaukaka, ɗaukaka ta tabbata lakum gare ku, bi bisharatil Mustafa, da bushara ta abin zaɓi alaihi salatu wassalam. Wa wahan ma dallal misrikum, ga birnin ku, wa in kana qad afa, ko da yake ya tsufa ba na yau na ba.
Walam yabqa minhu illa shafa, ba abin da ya rage gare shi in ba gaba ba. Summa innahu khazana, sai Abu Zaidin ya taskanci lisanahu, halshe ne, wa khada mai ragwamci bayanahu, bayani ne, hatta hudija, sai da duk an ka kewaye shi bil absar daga ne ko a kallo ne ya kai. Wa qurifa, an ka aibanta shi bil iqsari, an kai ka takaita magana tun ana ta yabon garin ku, an shigo garin ku, ka ba ka son a tsaya. Wa wusima, an ka yi mai alama bil istiqsari da kasawa, gajartawa. Fatanaffasa, sai ya ajiye zuciya, ta nafasa irin ajiyar zuciyar manki da wanda an ka gargada liqawadin zuwa ga sakayya, za a kashe shi. Kaga an ka za ana hange mutum ga dole na yana hirgita. To sai irin wannan aw babasat bihi barasinu asadin, ko kuma kumba, wato kohatan zaki ya dasa mai aka hinne ne sun damce mutum. Mutum da ya ji zaki ga waya ne, kaga a tashin hankali ne yake. To kamar haka sai Abu Zaid ya haka nan. Sun maƙala, sannan ya koma buɗe baki ya ce: amma antum, kukan ya ahlal basarat, ya ku mutanen Busra, fama minkum illa al'alamul ma'ruf, wallahi babu wani mutum guda daga cikin ku face babban masani na sananne, babban duci kenan. Wa mallahul ma'rifatu, sai wanda yake yana da ilimi, wal ma'ruf, kuma ga alkhairi. Daga babban mallami sai babban mawadaci, su a gare ku. Wa amma ana, ni kan, faman arafani, wanda ya sanni, fa ana zaka, ni innan na wancan. Harisu kenan, shi da ya san shi ya ce to ni na. Wa sharrul ma'arifi, kuma mahi sharrin abokai, man azaka, wanda ya cuta shi ka, don haka cuta san. Wa man lam yusbit irfati, wanda bai tabbatar da sani na ba, fasa asduquhu, wallahi zan gasganta mai sifati, sifata. Ana allazi anjada, ni na wanda ya hau tudu ya tahi najadu, wa atahama, ya hwada rahi ya tahi tihamatu, wa aymana, ni na wanda ya je Yaman, wa ash'ama, ya zo Sham, wa ashara, ya shiga daji, wa abhara, ya hau ruwa gulbi, wa adalaja, ya ɗibar dare, wa ashara, ya tahi lokacin jijjihi. Na sha'atu, na tashi bi Saruja, garin Saruja, wa rabaitu, kuma na tarbiyyantu ala suruji, akan siridda, wato babban gida nake saman dawaki. Summa walajtu, sannan wallahi ni shiga alma bayaqa, kukunci, wurare daban-daban. Wa fatahtu, ni buɗe almagalika, kullallin wurare. Wa shahirtu, na halarci alma'arika, wuraren yaƙi. Wa alantu, kuma na tausasar da al'ara'ika, tozayen raƙuma saboda yawan hawa, ya san hanyoyi wai manyan mutane. Wa qatartu, kuma na ja ashawamisa, dawaki waɗanda ba su iya bari a hauban saboda hitina su tsalle su kai shamis. Wa argamtu, na turmuzar da kuma alma'adisa, hantuna, don na aka ato shi wago, to na turmuzar da hantuna. Wa azabtu, na narki aljawami da sandarari. Wa ama'atu, na hidda ruwa ga aljami da halallan duwatsu, maruwata wai ya hidda kuɗi gare su. Salu annil mashariq wal magharib, amma don Allah ku je gabas da yamma ku yi tambaya game da ni, an sanni ko ba a sanni ba. Wal manasima, haka nan kohattai na dawaki, wal gawaribar tura tabai can mun shi wa ulqiya habli ala garibi, to shine jam'i ne na ya gawarib, tura baya na dabbobi. Wal mahafila, sannan ka tambayi tarukan ɗaurin aure da tarukan suna da duk bukukuwa da akai, taron jama'a, ina abba a sanni ba. Wal jahafila, sannan ya kukka na zo. Wal qaba'ila, a tambayi kabiloli. Wal qanabila, kuma a tambayi mahaya dawaki, a da'ifatu min al khayl, su a qanabil jam'u qumbulana. Wastawdihuni, ku dai biɗi bayani game da ni, min naqalatil akhbari, daga masu ciratu labaruka, wa ruwati, da masu riwaya al asmari, hirar dare, wa hudati, da masu gargada aure ku bani mahaya masu yin waƙa, jam'u hadina, wa huzzaqi, da masu kaihin basir alkuhani, bokaye, ku je ku tambaya. Lita'alamu, domin ku san kan fajjin salaktu, wallahi hanya ba ni da hanya ba na shige ta, na bi hanyoyi da yawa. Wa hijabin, zai yawa shamaku hataktun keci, wa mahalakatin, zai yawa wurare na halaka iktahamtu ni kutsa ma babu tunani, wa malhamatin, zai yawa wurin da a cin jim da yaƙi alhamtu ni sadar da shi bayan na ƙare wani, wa katibatin labastuha bi katibatin shahaba basilatin yukhafu radaha, wa kam albabin, zai yawa hankulla khada'atu ni yaudara, wa bid'in, zai yawa bidi'o'i ibtada'atu da ni kirkira, wa furasin, ya ce damammaki ihtalastu da ni wato hizge ni yi amfani da su ni samu nasara, wa usdin, da zakoki iftarastu da ni kasa, wa kan muhallikin, wallahi zai yawa maɗaukaki wanda ka shawagi sama, muhallik gadar tuhu ni bar shi laƙan ya shiga banza, na kwashe mai gaya ya yi ta haka nan. Wa kaminin, zai yawa wanda a ɓoye abin da a ɓoyayye na dukiya istakharajtuhu ni bitar da shi bil ruqa ta hanyar tawada, ya zo ya yan dubaru nai kamar yadda ya zo can ga wani sarki da an ka abin ga. Wa hajarin, kuma zai yawa duci maruwaci hajaru shahastuhu ni kai da shi ne mai kai sai ga yana yanka, sai ga yana alheri, hattan sada'a, sai da yake ce ya cage ya bulbulu da alheri. Wastan badatu, sannan ni yaso zulalahu da daɗan ruwa ne bil khuda'i, da makirci makirci, jam'u khud'atin, yaudara. Walakin farada ma farada, sai dai abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce. Wal gusnu radibun, Abin hada ya faru ya faru na alhali algusnu reshe na raɗibin yana ɗanye ina yaro. Wal faudu, sannan gashin da ya zazzalo gehen kai, garbibun baki na kirin, wa garabibu sud. Wa burdu shababi, bargon samartaka, kashibun yana sabo. Kaga in mutum na yaro komai yana iya. Fa ammal ana, amma yanzu, wa qad istashanna al adimu, wallahi fata ta tsuha ta bushe, shekaru sun tahi. Wa ta'awwada al qawimu, tsayin nan namu to yanzu ya luwan kwasa, ta'awwada ya karkace. Wastanara al-lailul bahimu, al-lailu dare, al-bahimu wanda a kirin, wastanara yanzu ya haske, kaina da adda bakin gashi yanzu ya zan fes. Falaysa illa nadamu, yanzu babu abin da aka yi illa da na sani, inna fa in zai yi amfani. Wa tarqiqu, a donki al-kharqi ke tuwa, allazi qad tasa wanda yake yayi girma. In ka kece ka kece har abin ya zan sai telan ƙwarai. To sabo tun kana yaro har ka tsuha. Kaga sai dai a ce ba a ce a kore ka daga jin Allah, amma dai kan galibi ba an san irin su akai ba. Ya kai abin gami yake da suna, ya kai gargara go. Wa kuntu, na kasance, ruwitu, an rawaito mini, min al akhbari, daga cikin labaruka, al musnada, waɗanda yake suna da ittisali har zuwa ga wanda ya faɗe su, wal musnadul muttasilul isnadi min rawihi hatta al Mustafa wa lam yabin. Wal asari, da kuma abubuwan rawaitowa, al mu'tamada, wato waɗanda yake ake dogaro da su, da al akhbar da al asar an san istilahin hadisi, duk ana idlaqin su ga hadisi. Anna lakum, to an rawaito ni daga abin da an ka rawaito min, an ce anna lakum min Allah ta'ala fi kulli yawmin nadhratan, anna nadhratan, dibi na jinƙai, min Allah, daga Allah ta'ala ya ɗauka, fi kulli yawmin, cikin kowane yini, to ya tabbata lakum gare ku. An ce mini mutanen Busra Allah na dibin su da jinƙai ne kullun. Wa anna silahan nasi kullihim alhadidu, kuma an ban labari makamin duk al'umma ta duniya alhadidu, bakin ƙarfi, kowa da makami yaka kuri. Amma wasu lahakum, makamin ku kukan al'adiyatu, addu'a wa tauhidu da kadai ta Allah. Don hakan ga faqasattukum, don shi ni yo Busura, don shi ni nuhuku. Undi, ina rama madda arrawahila taguwan ne, wa adwi, ina nade almarahila zango zango, na yanki ƙasashe, ni bar ko ina ni yona nan ya bar saruja yunan, hatta qumtu hanni tsayu hazal maqama, wannan wurin tsayi ladaikum gonku. Wala manna li alaikum, wallahi babu wani kware gare ni akan ku. Saboda mi izma sa'aitu, ban yi wata hiya garen ku ba, illa fi hajati, sai don buƙatata. Haka babu wani faɗi da zakawa garin mutane in ka zo da buƙata. Inda ka zo haka musu alheri na zuwa kai ka ansa. To ga la manna li alaikum. Wala ta'ibtu, kuma ban wahala da kowa ba, illa lirahati, sai don hutawa ta. Ban wahala ba sai don kaina, maslahata kenan. Walastu abgi u'diyatakum, sannan ban zamo ina bi'ar kyautar ku ba, shine al'udiya, wato ma yu'da, abin da ake bai, kamar al'udiya abin da ake kira, kamar yadda yake can ga abin ga yake da suna, ya Umar alkhairi juzital janna uksubu nayyati wa ummahunna uqsimu billahi la taf'alanna. Yace fa in lam taf'al, fa in lam af'al yakunu maza? Yace idan aba hafsin wato la azhabanna. Yace to fa in zahabta yakunu maza? Yace takunu an hali la tus'alanna yawma takunu al-u'diyatu yumna aw junna wal waqifu al-mas'ulu bainahunna imma ila narin wa imma janna. To al-u'tiya ya ce don hakan ga walastu abgi u'tiyatakum, ba kyautar ku ne tobe da banan wa, bal astad'i, ni dai ina neman adiyatakum, addu'o'inku. Ana zuwa inda mutumin kirki ba don shi ba hako ba sai don addu'a tai. Yace to na to garin Busra yanzu ba dil ya tahoyi bana, kuma Harisu na zaune. Yace addu'a ni tobe da. Wala as'alukum, kuma wallahi bani roƙonku, amwalakum, dukiyoyinku, bal astanzilu, ina neman saukar su'alakum, roƙon Allahnku. Fad'ullaha ta'ala, ku roƙi Allah madaukakin sarki, bi tawfiqi, ya datar da ni lil matabi, zuwa ga tuba. Ni dai tuba nake son in yi. Kaga husnul khatima ko innamal a'malu bil khawatim, duk abin da an kayo da makama ta farko ta 50 an gama lahiya. To wal idadi, kuma ku roƙan mini Allah sa in yi shiri lil ma'abi, zuwa ga makoma. Fa innahu rafi'ud darajati, lalle Allah madaukakin sarki shine mai ɗaukar da darajoji, mujibud da'awati, kuma shi an mai karɓa addu'o'i. Wa huwa allazi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati, shi an mai karɓa tuba ga bayi ne kuma ya yafe daga miyagun ayyuka. Summa anshada, sannan rera waƙa ya ce: astaghfirullah min zunubin afrattu fihinna wa'tadaitu, kam khudtu bahra ad-dalali jahlan wa ruhtu fil ghayyi waqtadaitu, wa kam ata'tu al-hawa ightiraran wa qataltu waqtaltu waftaraitu, wa kam khala'tu al-izara rakdan ila al-ma'asi wa ma wanaitu, wa kam tanahaitu fi at-takhaddi ila al-khadaya wa ma intahaitu. Falaitani kuntu qabla hadha nasiyan wa lam ajni ma janaitu, falmautu lil mujrimina khairun min al-masa'i allati sa'aitu. Ya rabbi afwan fa anta ahlul lil afwi anni wa in asaitu. Yace astaghfirullah, Ina roƙon Allah gafara min zunubin, daga zunubai, afradatu, da nisake ni hwaihwaye, fihinna, cikin su, wa atadaitu, kuma ni ƙetar iyaka. Kam khudtu, zayyawa ni kutsa mabaharar dalali, gulbin bata, jahalan, bisa ga jahilci, wa ruhutu, nin maraita, filgayya, cikin bata kuma da aikin ashawar tadaitu, kuma ni sauko. Wa kam ada'atul hawa, zayyawa ni biyayya ga son rai, igtiraran, don rudi, ba bisa ga ilimi ba, da gangan da jahilci. Wa qataltu, ni zamba, wa qataltu, ni kashin gila, wa aftaraitu, ni kirkire ƙarya da gangan. Wa kam khala'atu, zayyawa ni ɗebe al'izara, gashin saje, ni ɗebe gemi, rakaban, ai hala kauni rakiban, ina mai yin suka, ilal ma'asi, zuwa ga sabon Allah. Wa ma wanaitu, ban yi rauni ba, sai ya canza kama. Wa kam tana haitu, zayyawa ni kai makura, fi takhaddi, wajen yin zambiya, in ƙetare, ilal khada, zuwa kurakurai. Wa man tahaitu, ban tuqu ba. Falaita ni, kai na gurace dai a ce wallahi kuntu, na kasance, qabla haza, gabanin haka, to na kasance nasiyan aw nisyan, ai mansiyan, abin mancewa. Walam ajni, sai zan ban dashi ma janaitu, abin da ni dasa ba, ban aikata abin da na aikata na laihi ba. Fal mautu, mutuwa, khairun, ita ce mahi alkhairi, lil mujrimina, ga masu laihi, min al masa'i, daga yin dawainiya da ayyuka, allati sa'aitu, waɗanda ni aikata, gara mutuwa da yin iya irin karan aikin da ni. Ya rabbi afwan, ya ubangiji na, ina roƙonka gafara, yafewa. Fa anta ahlun, Allah macancanci kake ga haka, huwa ahlut taqwa, ahlul maghfira, lil afwi, ga yahiwa, anni, da gare ni, in asaita, ko da yake na saba. Qala rawi, mai riwaya shine al-Haris ibn Hammam, yace fada fiqatul jama'atu, jama'ar da duk a wurin nan cikin masallacin nan sun ka shiga, tumidduhu, suna dada mai biddu'a da addu'a: Allah ka shirye shi ka, Allah ka tabbatar da, Allah shi karɓi tubanka, Allah shi ma kaza, Allah shi ma kaza. Addu'a ya ka roƙo wurin nan. Wa huwa, shi ko, yuqallibu wajhahu fis sama'i, yana takallon sama, yana jirgitar da huska ta sama, ana ta mai addu'a, ila an dama'at ajfanuhu, sai da kwarhin ijiya ta cika tankil da hawaye. Wa bada'a rajafanuhu, makarkata tai ya shiga jiki ne dorawa, ga hawaye na zuba, ana ta mai addu'a. Fasaha Allahu akbar, sai kuwa ya ce Allah mai girma, shi mai girma. Banat amaratul istijabati, ya ce wallahi alamomin karɓa sun bayyana. Kadiba mustajabu da'awati na kenan, su da sun roƙa yanzu yanzu har an jira ma ya zanna ƙwarai. Wanjabat gishawatul istirabati, yace duk wato yana ta kokwanto, wanjabat, ta kuranye, ta tahiyata. Yace fajuzitum ya ahlal busaira, a saka muku da alkhairi mutanen Busra. Wallahi addu'a ga ta kama jikina. Jaza'a, sakamakon, man hada, wanda ya shirya su, min alkhairati, daga demuwa. In ka dimauce mutum ya kai ka ga hanya, ai kaga ba karamar addu'a za ka yi mai ba, ba ƙaramin daɗi za ka ji ba. In za ka saka mai kuma ka san sakamakon da za ka yi mai bana. Falam yabqa, ba wanda ya saura, min alqaumi, cikin mutanen da auren nan, illa man sura li sururihi, face wanda ya farin ciki saboda farin cikin Abu Zaidin. Waradaha, kuma kowa ya kyauta, lahu, gare shi, bi mai surihi, da abin da ya sauka gare shi, kaga ya samu wani abu. Faqabila afwa birrihim, sai ya karɓi wato kingin alherin su. Abinda ake ce ma al'afu shine abinda an ka baka baka roƙa ba. Wa qabala, kuma ya huskanta, yuguriqu, yana nocewa, fi shukrihim, wato cikin gode musu. Sun man hadara, sannan ya gangaro, ko da saman duci yake wo, to ya gangaro, mina sakharati, daga halalin dutsen nan, ya ummu, yana nuhin shaɗi albasrati, can gehen garin Busra. Wa ataqabtuhu, Harisu yace ni ko ni bi shi, ila haisu ta khalaina, inda mun ka yohinta, mun ka keɓantar gani sai shi. Wa aminna, mun ka amince ma attajassusa, wanda ke bincike game da al'aurorin mutane, wa tahassusa, da mai saurarin labarin mutane, shine can fatahassasu min Yusuf, al-istima'u, ku sauraro li hadisin nasi. Shi ko wala tajassasu, kada ku bi al'aurorin mutane. At-tajassus, at-tahassus, wannan cewa kuma at-tajassus ana yi ne wato da aiki ko da abin ga wato bakinka kai tajassusi. Shi ko at-tahassus bil yadi, saboda jin duriya na ka lalaba ka gano abu. Alaina, mun ka dai aminta babu wani wanda zai iya kutso mana wannan wurin. Fa qultu lahu, sai ni ce gare shi: laqad agrabta, wallahi ka zo da bakon al'amari yau, fi hazihi nawbati, ga wannan maiwa wagga daula kan wanga yanayi yanzu kan Haris Abu Zaidin ka ban mamaki, saboda hakuka naga kana yi. Fa ma ra'ayuka fit tawbati, shin wai mi an ra'ayinka game da tuba? Don na san gaskiya ta, shin waccan ko ba gaskiya ta ba? Dil na ka shirya. Fa qala, yace: uqsimu bi allamil khafiyati, ina rantsuwa da wanda ya san abubuwan da sun ka boyu, wa gaffari khadiyati, ko mai yawan gafarta kurakurai, inna sha'ani la ujabun, wallahi sha'ani na akwai ban mamaki ciki ne. Wa inna du'a qaumika, kaga addu'an mutanen ka, la mujabun, wallahi abin karbawa ta. Fa qultu, nace: zidni ifsahan, ƙara min bayani, shin wai ka tuba din kenan? Shi wurin ya tsaya na don ya samu wani abu, amma don yin addu'a ya koma na ƙwarai. Ka zo sata, ka ga gidan mutum, ka hada ya ta sallar subahin da kai, ka tuba tun cikin masallaci. To shi na wa inna du'a qaumika la mujabun. Fa qultu: zidni ifsahan, zadaka Allahu salahan, Allah shi ƙara ma gyara. Fa qala, yace: wa abika, Na rance da ubangijin babanka, laqad qumtu fihim, wallahi na tsayu cikin su maqamal muribi, wurin tsayin almuribi mai kokonto, alkhadi mai yaudari, wallahi da yaudara ni tsaya wurin nan. Amma sun man qalabtu, ga ya na jirkita, minhum, daga barin su, bi qalbil munibi, da zuciyar mai koma zuwa ga Allah, alkhashi mai tawadu'i. Shi wallahi yanzu ga haƙiƙanin zuciyata da naka jinta, wallahi ban nuhin komai in ba da Allah ba. Faɗu ba kai aljanna dai ta tabbata da farin ciki liman ga wanda qulubuhum, zukatan mutanen garin ka, sagat, sun hakarkata, ilaihi, zuwa gare shi. Wa wailun, kuma wallahi ba ne ya tabbata, liman batu, ga duk wanda ya sun hakwana, yad'una, suna roƙon Allah, alaihi, bisa gare. Duk wanda sun kawo mugun addu'a ba ne ya ci shi, kuma duk wanda sun kawo addu'a kirki ya zama mutum ya yi sa'a. Summa wadda'ani Harisu, ya ce sai Abu Zaid ya ban kwana da ni, wanda alaka ya cirata. Wa auda'ani, ya azamin alqalaqaraya, kaga ya tiya ya bar shi nan. Falam azalni, ko ban gushe ba, u'ani, ina zozayya da alfe karatu nanunuka, li ajlihi, dominai. Wa atashawwafu, ina ta neman cinkaya, ila khibrati ma zakara, bisa ga sanin haƙiƙanin abin da ya ambata. Wa kullu mastan shaitu, duk lokacin da ni cinkayi, ni shaƙo khabarahu, labari ne, minar rukubani, wato daga mahaya matahiya, wajen wabati, masu yawan yawon, albuldani, garuruwa. To duk lokacin da nin nemi in shaƙo labari ne, kuntu, sai in kasance kamar hawara, kamar wanda ke magana da ajma'a dabbobi. Kaga ba samun amsa kenan, bai samun labari ne. Auna da ko kuma wanda ya kira ya saharatan falalin duci samma a kurma, kaga ba ta baka amsa. Duk wanda na bincika ashe ya bar yawon kasuwa ne da taron mutane wajen 419, kaga ba a samun labari ne kenan. Ila allaqitu ba'da tarakhil amadi, hanni hadu da rakban, wani karabka ta matahiya, ba'da tarahi, bayan jinkirin al'amadi hage, wa taraqi, da hauhawa alkamadi, bakin ciki na, sai Allah ya sani haɗu da rakaban wasu mutane, wato mahaya raƙun maƙafili ne, suna masu dawowa, min safarin, daga tahiya. Fa qultu, ni ce, hal min mugarrabatin khabar, wai akwai labari wanda abbaqo? Al-khabaru allazi ja'a min ba'idin, shi aka ce ma suka kare magana da shi wannan in sun ce hal min mugarrabatin khabar, wai akwai labari daga nesa, wato akwai labari da nesa yamma. Faqalu, sai sun ce, inna indana la khabaran agraba min al-anqa'i, inna la khabaran, wallahi labari agraba, mahi bakunci, min al-anqa'i, daga gaggafa ko kashega, ya tabbata inda na gomu. Ba Sulaimanu alaihi salam an ce mata addu'a ba duka jarirai ta kai ta ɓace bata koma da ba hayyau. To ko abin ga ko ita bata hishi ban mamaki ba labarin da gare mu. Wa a'jaba, ko mahi ban mamaki, min nazari zarqa'i, daga dibin mace nan da ake ce mazarqa'u, tunda tana iya cinkaya tahiyya kwana 3, kaga tahiyya ta wadda amma nisanciya. Fasa'altuhum, ni tambaye su, to idaha, bayyanar da ma qalu, abin da sun ka faɗi. To mina na amma ban mamakin ga wa an yakilu, nice kuma su auna hali gare ni bi maktalu, da abin da sun ka auno, su ban labari haƙiƙanin yadda sun ka samo shi. Fa hakau, sun kayo min hikaya, annahum, cewa su alammu, sun sauka bi Saruja, garin Saruja, ka garin su Abu Zaidin, ba'ada an faraka hal uluju, bayan wato kattancan kulaki sun bar garin Saruja, don da kaga can ya ce Ruma sun canye musu gari ko kuma ɗiya ta ita a cikin rai ne ga sun ya belo ta 28 tago. To ya ce far'au, sun ka ce sun ga Aba Zaidi ha Abu Zaidin nan na Saruja al-ma'rufi, sanannin nan, kar labisa sufa, ya sa sufi, an samu dan Madina ya sa. Wa amma sufufa, kuma ya nuhi sahu na bayan Allah, yana cikin masallaci can yake. Wasara, ya kasance az-zahida, mai gudun duniya, al-mawsufa, abin siffanta biha, cikin ta. In ana son a yi misali da mai gudun duniya, da Abu Zaid aka gwadi, aka buga misali. Fa qultu, nice, ata'anuna zal maqamati, shin wai kuna nuhin ma'abuci wuraren tsayin nan ana ta ansa kayan mutane? Fa qalu, sun ga ce, innahu al'ana zul karamati, ai yanzu karamomi garai, har ruwa shaka hawa, kaga ya tahi zul karamati na. Don hakan ga an niza'u, tsananin shauƙi, ilaihi, zuwa gare, fa hafazani, sai ya tunkuɗa ni, ko an niza'u shauƙi fa hafazani, ya gargada ne, ya gagwatar da ni, ilaihi, zuwa gare shi. Nice Saruja ni yau. Wa ra'aytu sai ni ga ai wannan fursatan, wata dama ta, la tuda'u, da ba a tozartawa. Farta haltu, ni cirata rihlata, irin shirin almu'iddi, wanda ya shiri. Wasirtu, nittahinahu jihati sayral mujiddi, irin tahiyan mai ƙoƙari. Hatta halaltu, sai da nisauka, bi masjidihi, masallacin da yake ya tare masallaci, wa qararati, wurin matabbatan muta'abbadihi, wurin ibadati. Fa iza huwa qad nabaza suhbata ashabihi, wallahi sai ga ashe duk ya bar abutaka da abokai nai. Dole kaga a canza aboki kenan in an ka bar mugun aiki. Wanta saba, ya kahu, fi mihrabihi, cikin gaban masallaci ne, yana sahun gaba. Wa huwa zu aba'atin, yana ma'abuci wato bargo, amma fa makhalulatin, tsohuwa, tsohon tago, amma tsabal tsabal fa. Wa shamlatin, kuma ga ya lulluɓa wani bargo sama kamar ya alkebba, mausulatin, wadda aka sadarsuwa tana saman wannan. Kaga ya abin ya dan lahu ne gehe kenan da kata ta zuwa tai. Fahimtuhu, sai ni hirgita, Da na ganani arba da shi mahabata irin hirgicin man walaja wanda ya shiga alal usuli akan zakuna. Dukkan ga mallami bai da wannan kwarjinin, to ibada abai. Duk mai bauta Allah, Allah na lulluɓe shi da wannan haiba, ba ido biyu da shi, balantana a ci mutunci ne aka mazagi ne, wannan bai yiwa ko kaɗan. Don shi aka ta zagin mallaman zamani yanzu, ai ta bacin su, wani ko ba gare baka ɓaci, baka iya, baka iya, saboda haiban nan ta ibada. Bai yiwa kana ambaton Allah dare da rana, ka kwan sallah qiyamul layli, kai ne azumma, sannan a ce wani zan yana iya in ya taba ka naman ka bai mai abin ga luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi muntaqisihim ma'luma. Yace wa alfaituhu, wallahi sai ni same shi mimman simahum, yana daga cikin waɗanda yake alamomin su fi wujuhihim, suna cikin huskokin su, min asari sujudi, saboda gurbabin sujuda, wannan kwarjinin fas yana balki ga huska tai. Walan ma faraga, lokacin da ya kare min subhati, daga tasbihi ne, hayyani, sai ya gaiza ni bi musabbihatihi, da manuni ne. Haka don ba babu wasa. Min gairi an na gama, bai ce bai magana ba, bai yi amo ba, bi hadisin da labari, walasta khabara, kuma bai leme ni labari an kadimin, daga daɗaɗɗen labari ba, wala hadisin ko sabo, bai ce me ake ciki ba, me ka faruwa, a'a, an bar wannan yanzu. Sun ma aqbala, wai yana ƙare sallar ga yana gaba masallaci ya ƙare nahilali, kuma sai ya koma huskanta ala auradi, bisa ga wuri dukka ne karatun alqur'ani ne. Kila bikirun na uqudun yunusun subhana ash-shu'ara ya qadinu qafun bana. Don haka bai da aiki sauka sati sati an sauke ko duk kullun ya kai ya sa auradun nashi. Wata raka ni ya bar ni ajaba, ina ta mamaki min ijtihadi, daga ijtihadi ne wai ji mutumin ga wai shi na gaba masallaci yau. Wa agabidu, ina ta gibda, ina gurin man yahdillahu, wanda Allah ya shirye su, min ibadihi, daga cikin bayi ne. Sai ga ina gurin in zan irin waɗanda Allah ya shirye su. Walam yazal, bai gushe ba, fi qunutin, wallahi cikin ibada, wa khushu'in, ga khushu'i, wa sujudin, ga sujuda, wa ruku'in, ga ruku'i, wa ikhbatin, ga kankantar da kai, fa bashirul mukhbitin gina, wa bashirul mukhbitin, wa khudu'in, ga kankantar da kai, ila an akmala iqamatul khams, sai da an haƙa da sallar yini, sai da an kai isha'i, an yi subahin, an yi azhur, an yi la'asar, an yi magriba, an yi isha'i. Wa sara al-yawmu amsi, ka gani ya koma je kenan. Fahina izin, lokacin nan in kafa abi, sai ya wayo zuwa gare ilayya, ila baitihi, in kafa sai ya juya ya cirata bi da ni ila baiti, zuwa gida ne, ce mai gida to yanzu an ƙara sallar isha'i. Allah shiga harata masiri shi ga shigowa na san bayan azhur mahin su sidi asidi yana shigowa masallacin shehu sai an yi isha'i, sannan shi kuma ta yati da sauran bayan Allah nan abin ga ko yanzu ba a rasa kwarori, amma dai yanzu wannan himma ta ragu. Wa ashamani, sai ya dan ban wani rabo fi qursihi wa zaitihi, kaga an koma cin busassan masa ko da mai abincin kan suna. Wani ya ce ya zauna da Aminu Shankiti nan harami har lokacin buɗin baki sun hakoma gida, da sun hakoma gida tare da shi ya ɗauki da bino ya ɗanci da ruwa ya kama abinci ya san haka mai suna nan zaune yana dibin karatu suna tattaunawa har lokacin subahin yayi. Aminu Shankiti ya hakoma kama ɗan dabino da rumani ya sha sha ruwa kuma wuce azumi shi ne nan Madina. Bayan Allah ba abin gaba na tsohon nan zikirin nan na Allah, innama yut'imuni rabbi wa yasqini ɗin nan. In kana zikirin Allah kuma ko yunwa gaba ka ji sosai fa, amma in baka ambaton Allah yunwa a jama'a jama'a da ka ce yawan kuma can yawan ga don shi wata ran ka ganin almajirai da ulsa, saboda waccan yunwa ta abin gaba su ji, saboda ruhin na dan samun abin da ya ci. Sun man haba, sannan ya zabura ila musallahu, kuma wai kaga da tahuwa an kaɗan ci wani abu, an ci busassan masa da ɗan bai. Sun mana haba, sai ya zabura ila musallahu, zuwa ga wurin sallah te kuma wanda keɓance cikin gida. Wa takhalla, ya keɓanta bi munajati maulahu, yana gana da ubangiji ne, hatta izalta ma alfajr, sai da alfijir ya haska. An ƙare ni masallaci, an to gida, an ci abinci, kuma an koma cikin masalla, ana sallah sai da alfijir ya huɗu. Wa haqqan lil mutahajjidi al-ajru, al-ajru lada haqqa kaga ta tabbata lil mutahajjidi, ga wanda ya tahajjudi, wato ya kammala ibadodin dare kenan. Aqaba, sai ya bayar da tahajjudahu, ya bayantar da tahajjudi ne kuma bit tasbihi, da tasbihi kuma duk abin gada an kaiwa kuma yana karewa sai ya kama kuma tasbihi, subhanallahi subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Sun matsaja a dan gincira ata irin ginciran almustarihi mai hutawa. Waje ala ya shiga yurajji'u, yana kwankwamta waɗannan abin da atta bi sautin, da sauti fasihin mai fasaha. Yace khallid dikar al-arbu'i wal ma'ahadil murtaba'i wa dha'inil muwaddi'i wa addi anhu wada'i. Yace khalli, kayohinta da addikara, ka bar addikara tun al-arbu'i gidaddaji, kabar kama tunanin gida jam'u rab'ina warba ala rab'il muhili, wal ma'ahadi da masaba al murtaba'i wanda ka saba zama ciki ne, kama tun da ka bar tuna kama tuna wurare. Wadha'inil muwaddi'i, sannan dan uwa wanda ya aggai yayi ban kwana da kai, ka bar tunani ne. Wa addi, ka kauda kai an hudar gare shi, wada'i, ka bar shi.
Wandub zamanan salafa sawwadta fihi suhufa wa lam tazal mu'takifan alal qabihi shani'i. Yace wandub kai kukan zamanan lokaci salafa da ya wuce, sawwatta da ka bakanta as-suhufa takardun ka fihi ciki ne, walam tazal baka gushe ba mu'takifan kana mai lazimta alal qabihi bisa ga mummuna ash-shani'i mai aibi. Kam lailatin awda'ataha ma'asiman abda'ataha li shahawatin aqa'ataha fi marqadin wa madja'i. Ce kam lailatin zai yawa dare Abu Zaidin awda'ataha ka aza mata ma'asiman zunubai, abda'ataha da ka kirkire su li shahawatin saboda shawa ɗaya ta ka ada'ata har ka wada fi marqadin wurin kwanci wa mabja'in da wurin kwanci. Wa kam khudan hasastaha fi khizyatin ahdastaha wa taubatin nakastaha limal abin wa marta'i. Wa kam khudan zai yawa zambiyoyi hasastaha da ka gaggautar da su fi khizyatin cikin kaskanci, ahdastaha da ka faras wa taubatin zai yawa tuba nakastaha da kan walwalita limal abin zuwa ga wurin wasa wa marta'in da makiyaya. Wa kam tajarra'ata ala rabbis samawati al-ula wa lam turaqibhu wa la saddaqta fi ma tadda'i. Yace wa kam tajarra'ata zai yawa kai yaji ala rabbis samawati bisa ga ubangijin sammai al'ula madauka, wa lam turaqibhu baka kiyaye Allah ba, wala saddaqta kuma baka yi gaskiya fi ma tadda'i ga abin da kake da'awa. Wa kam gamasta birrahu wa kam aminta makrahu wa kam nabazta amrahu nabzal khizal muraqqai. Yace wa kam gamasta zayyawa kan noci birrahu alheran Allah kan nuce shi ba kama gode mai ba. Wa kam aminta zayyawa ka amince makrahu makircin Allah ai ma ta lala amma ka aza kamar abin ga son kana akai. Wa kam nabasta zayyawa kai jiha da amrahu kabbar umarnin Allah nabza irin jihu alhizata kalmi almurqai waɗanda sun ga kete sun hakace. Wa kam rakadta fil la'ib wa fuhta amdan bil kazib wa lam tura'i ma yajib min ahdihi al muttaba'i. Wa kam rakadta sayyawa wa kam rakadta zayyawa kai suka kai ne na kawo wa'azi zayyawa kai suka fil la'ibi cikin wasa wa fuhta kai hurci amdan da gangan bil kazibi da ƙarya wa lam tura'i baka kiyaye ma yajibu abin da ke wajaba min ahdihi na alƙawalin Allah al muttaba'i abin biya. Falbas shi'aran nadami waskub sha'abi baddami qabla zawalil qadami wa qabla su'il masra'i. Ce falbas abin da an naka Abu Zaidin ka tuhaci shi'ara shajibin an nadami da na sani, waskub ka zub da sha'abi ba mare maraye wato da giragizai na addami jini qabla zawalil qadami gabanin gushewar dudduge darjiwai, wa qabla su'il masra'i kuma gabanin mummunan makaya kahin mutuwa wai. Wa khada khudu al mu'tarif wa luzma lazal muqtarif wa sihawaka wanharif anhu hiraf al muqli'i. Yace wa asika saba mahawa to wa khada kayi tawadu'i ka kankantar da kai khudu'a irin kankantar da kan al mu'tarifi mai huruci, wa luz kuma ka karkata ka tuba ka dogara malaza irin dogaron al muqtarifi wanda ke cururin laihi zai koma zuwa ga Allah ga yana kuka, to kai irin wannan. Wa asi ka saba mahawa ka son ranka wani harif ka karkata anhu daga barin son rai in hirafa irin karkata almuqli'i wanda ke bantaluwa daga sabon Allah. Daga sanan ɗebe duci wurin ƙato bai koma wurin nan sai dai a koma jefa shi dai amma bai kame irin waccan kamewa. Illa matashu watani wa mu'azzamul umri fani fi ma yadurru al-muqtani wa lasta bil murtadi'i. Illa ma ha'i zuwa yoshi tashuwe kake rabkana watani kake yin rauni wa mu'azzamu gaye mahi girman al'umri rayuwa fani ya rauni ya ƙare fi ma ya zoro ga abin da ke cutar sa almuqtani wanda yayi cururi nai walasta amma kai baka zama bil murtadi mai kwatsuwa ba. Amma tara shayba wa khat wa khadda fi ra'si khitat wa man yaluhu wa khadu shamat bi fawdihi faqad nu'i. Yace amma tara shin waye Abu Zaidin baka ganin ashayba hurhura wa khadda kuma ya watsu wa khadda kuma ya zana khidadan hanyoyi fi ra'si cikin kai hurhura ta bayyana. Wa khadu shamadi garwayuwar bakin gashi da fariha wa man yaluhu wa man duk wanda wa khadu garwayuwar ashamadi bakin gashi da fari ya luhu ya bayyana bi faudihi cikin gashin gehen kai ne to fa qarnu i kace Allah bar ta kukan mutuwa tai an bar labarin mutuwa tai. Waye haki ya nafsuhu risi ala irtiyadil makhlasi wa dawi'i wa akhlisi wastami'in nushawa'i. Waye haki kai canki ya nafsu ya ki rayuwa ta ihrisi ki kwadayi alartiya da bisa ga waton kewaye almakhlasi wato neman maciyar wato macira ina mahita take. Wa dawi'i ki biyayya wa akhlisi ki ikhlasi wastami'i ki saurari an-nusha nasiha wa'i ki hardace ta. Wa tabiri biman madha min al-quruni wa anqada wa khashay mufajat al-qada wa haziri an tukhda'i. Wa tabiri ki lura biman madha ga waɗanda sun ka shuɗe min al-quruni na karnuka wa anqada kuma da waɗanda sun haƙare. Wa khashay ki ji tsoron mufajat abkin al-qada hukuncin Allah mutuwa. Wa haziri ki kiyaye an tukhda'i azambace ki shi dan yaudare ki.
Wantahiji subulal huda waddakiri washkarada wa anna maswaki gadan fi qaril lahadin balqa'i. Wantahiji, ki shiga subul hanya alhuda shari'a, waddakiri, ki tunanin washka gaggawa arrada halaka, wa anna maswaki matabbatar ki gadan gobe na fi ƙari cikin zurhin lahadin kabari balqa'i wanda kai ayyuhinta ce babu kowa ciki ne. Ahan ahallahu baital bila wal manzil al qafr al khala wa mawrid as safr al ula wallahi qil muttabi'i. Ahan, ajiya zuciya ta tabbata lahu gare shi, ko faɗa wurin nan zai ajiya zuciya. Baital bila, ani ina nuhin baital bila gidan tsohiwa yanzu ƙasa da komai na rurugewa. Wal manzila, ina nuhin masauki wato alƙafar wanda aka ko alkhalayuhin ta ce, wa mawrid da matuzgin as-safri jama'u'i matahiya al'ula na farko almutaqaddimuna na can suna jiran mutahiruna lahira kenan. Wallahi kida mai riskuwa almuttabi mai biya. Baitun yura man udi'a qad dammahu wastudi'a ba'da al-fada'i was-sa'aqidu salasi azru'i. Yace baitun ɗaki na yura ana ganin man udi'a wanda an ka aza ciki ne, qad dammahu ya tara shi ya kumsa shi yana lulluɓe shi ya rungume shi ya matsai, wastudi'a kuma ana bashe shi ajiya can. Ba'da al-fada'i, bayan dori yana cikin yalwa, wasa'ada yalwa cikin sarari dori ƙidu ana ganin wannan wurin ya zan gwargwadon salasi a zuru'in zira'i 3. La farqa an yahullahu dahiyatun aw ablahu aw mu'sirun aw mallahu mulkun ka mulki tubba'i. La farqa, babu bambancin an yahullahu dahiyatun, mutum mai makirci musiba, yahullahu shi sauka wannan wurin bai da bambanci, aw ablahu ko wawa, da wawa da mai wayo duk in sun shiga cikin kabri ɗaya na babu wanda hito har yau. Aw mu'sirun, haka nan maciyaci wanda bai da komi, aw mallahu mulkun, ko wanda adda mulki ka mulki tubba'in irin mulkin tubba'awa, shi ma in ya sauka cikin kabari irin su guda hayyo suna can noci babu wanda hito. Wa ba'dahu al-ardu allazi yahwi al-hayy wal bazi wal mubtadi wal muhtazi wa man ra'a wa man ru'i. Wa ba'dahu al-ardu, kuma da yan ƙara zaman kabari akwai hisabi, akwai siradi za a gitta. Allazi yahwi al-hayya, wanda yake ya tara mai kunya, wal bazi ya tara mara kunya, wal mubtadi wato da wanda yake wato mai abin gami yake da suna al-mubtadi mai farawa, wato wanda ka tasowa mai bayyana ka koyi, wal muhtazi da wanda shi ko aka koyi da shi, ko mai dauranta, mai dauranta wani ne wanda a farko ya tafi gaba kamar mallamai misali, shi ko al-muhtazi kamar almajirai, kamar sarakuna da talakawa. Wa man ra'a, haka nan wanda ya kiyo, wa man ru'i da wanda an ka kiyata za a gitta kowa. Fa ya mafazal muttaqi wa ribha abdin qad wuqi su al hisabil mubiqi wa hawla yawmil faza'i. Yace fa ya mafaza, riba ya riba almuttaqi mai tsoron Allah, wa ribha ya kuma dai hawa yau. Ya mafaza ya rabon almuttaqi mai tsoron Allah, wa ribha ya riba abdin bawa qad wuqi wanda an ka carsuwa su alhisabi mummunan hisabi, almubiqi mai afka mutun cikin halaka, Allah ka tsare mu. Wa haula da tsoron yawmil faza'i ne hirgita. Wa ya khasara man baga wa man ta'adda wa daga wa shabba niran alwaga li mat'amin aw matma'i. Wa ya khasara, ya hasarat rubushin man baga wanda ya zalunci, wa man ta'adda da wanda ya ƙetare iyaka, wa daga ya ƙetare iyaka, wa shabba ya kukuta nirana wuta alwaga yaƙi li mad'amin wai dun ɗai ɗan abin da zai ci, kamar irin zalunci zaluncin da aka yi, mutum yana ya kwashi duki al'umma gaba ɗai, li mad'amin dun ɗai abinci ya samu abinci, aw mad'ama'in ko kwaɗai yana sai wata babban mota ko ya gina wani katon gida, shikenan ya sa al'umma miliyoyi kuka. To ranan nan hasara ta tana bayyana, shi aka ce ma muflis. Wa shabbani to shina ya man alaihi almuttakal qal ya man alaihi almuttakal qad zada ma bi min wajal majtarahatu min zalal fi umri almudayyi. Yace ya man, ya wannan da almuttakalu dogaro alaihi gare shi shine Allah, ma bi abin da ya tabbata gare ni min wajalin na tsoro, karza da wallahi ya dadu, limajtarahatu saboda abin da ni cururi, min zalalin na darjewa, fi umri cikin rayuwa ta almudayya abin tozartawa, na yi abubuwa mara kyau. Faghfir li abdin mujtarim warham buka almunsajim fa anta aula man rahim wa khairu mad'uwin du'i. Yace faghfir, Allah kai gafara li abdin gabawa mujtarimin wanda ya lehi, warham Allah kai jin kai ga buka a kukan almunsajim, ya mai rab ko buka amma dai buka ana almunsajim wato wanda yake yayi cururin lahi mai kwararu lahi, ko kuma buka a kukan almunsajim idanu ne dai. Fa anta aula, Allah kai ne mahi cancantan man rahima wanda duk zai jin kai, kowa zai jin kai naka ababba, wa khairu mad'uyin kai ne mahi alkhairin abin wanda an ka roƙa du'i da an ka roƙa, mad'uyin abin roƙo du'e da an ka roƙa.
Qala al-Haris ibn Hammam, an kwan sallah, an yi ni sallah, an dawo an ƙare sallah, an to an gincira hutawa ta akai, amma wa'azi ya kawo kai ne da waɗanga baituka. Ga mallan ya kai abin ga. Al-Haris ibn Hammam nomo dan muhimma ya ce falam yazal yuraddiduha, bai gushe ba yana maimaita waɗanga baituka. Khallid dikaral arbu'i, abar tuna gida, abar tuna gida Abu Zaid, saboda in kana tuna baya ga zan kana koma maturkin kamar cabo. Yace to a bar shi bi sautin da sauti raqiqin siriri, wa yasiluha yana sadar da wannan baituka bi zafirin da rura wa shahiqin da kakari, hatta bakaitu wallahi sai da ni kuka li buka'i ainihi saboda kukan idanu ne, kama kuntu kamar yadda ni kasance dori ina kuka min qablu gabanin haka abki na kasance ina kuka alaihi akai ne dori ina mai kukan halaka. To sai to ina koyi da shi wajen kukan tsoron Allah. Ya barbanta wasu yanzu ma ya hini. Summa baraza ila masjidihi, kuma sai kuma bayyana zuwa ga masallaci ne fa bi wudu'i tahajjudihi da arwallat tahajjud. Bayan Allah inda haka na kan abin da ya kyau. Fan dalaqatu ni cirata ridfahu bayanai wa sallaitu ni sallaci ni sallah ma aman sallah khalfahu tare da wannan sun kai sallata bayanai. Kaga zan limawa masallaci ne na shi a gaba, na shi gaba da sallah. Wallan man fadda man hadara, lokacin da duk waɗanda sun ka halarta wurin nan sun ka wace, wata farraqu sun ka wace, shagara bagara ɗai ɗai, an kai ɗai ɗai shine shagara bakara bagara. Akhadha sai ya shiga yuhainimu, wato yana wato zikirin Allah bidarsihi, wai yana magana bidarsihi da karatu ne, shine yuhainim abin ga karatun auradu nashi, hainama hainamatan bidarsi wa yasbiku yana ƙeri yawmahu yini ne fi qalibi cikin kaskon amsi hijiya ne, irin abin da ya kun yana yi jiya shine kuma yanzu ya to daura haka aka so. Wa fi dimni zalika, cikin zurin haka fa yurinnu kuma wallahi yana ranta masauti irnana irin ranta masautin arraqubi mace mai wabi, kana jin kukan sautin damuwa ciki ne, kaga tsoron Allah da ya kama shi na hakika ne. Waye biki yana kuka wala buka a Yaqub, wane kukan Yaqub da hadari, innama ashku basi wa huzni ila Allah. Hatta stabantu sai da denin luro annahu iltahaqa bil afrad, wallahi wanga ya risku cikin ɗaiɗaikun bayan Allah, ba game gari na ba, wilaya ta khassa ga na daban na. Wa ushriba an ka garwayar da qalbuhu, an ga garwaye zuciyar mutunan ga hawal infirari yana son kadaita bai son mutane. Ga san mahi wanda ya saba da Allah bai zama da mutane sosai, sai dole babu yadda za a yi. Don shi na annabi alaihi salatu wassalam kaga kana ya khalu fi gari hira'in liqa'un nasi laysa yufidu shay'an siwa al-hadayani min qilin wa qali fa aqlil min liqa'in nasi illa li akhdhi al-ilmi aw islahi hali. Amma in dai ba wani abu za a yi mai umhani ba to ka koma gida kai ta ibadarka, ya hi ma ta ce ni ce. Don hakan ga fa akhadartu sai ni darsa azmatal irtihali kudurin cirata bi kalbi cikin raina, cikin raina da ni ga mutumin ga ko na yi kwanaki na nan ga wallahi halasan ɗaya zai don sallah ɗaya shi kai in yi ta yi kuma ban ebi ne. To sai ni ce cikin raina sai ni kudurta ta hiya zan yi wa takhaliyatahu, bari in bar shi wa takhalli wato da yohinta ta fi bitilkal hali cikin wanga hali, bari in yohinta in bar shi cikin wannan hali da yake na ibada tai. Fa ka annahu tafarrasa ma nawaitu, wai kudurin ga ɗaya da ni fa wallahi kamar ya luru abin da ni nuhi cikin raina an kimsa mai. Wa kushifa an yi an yaye mai bima akhbaitu abin da ni ɓoye, ya gano na ta ta zan fa zafara sai ya rura zafira irin rura al'awahi mai yawan ajiyar zuciya, ah ah saboda yawan ambaton Allah, inna Ibrahim la'awahun. Summa qara'a, sannan ya karanta fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kaga ya gano ta ya zan wali na babba, an buɗa mai kashfi wai ya sariyatul jabal ga hakan ga sai ya ce ta ya za a yi cikin ya na ya ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah, babu komai Allah ya tsare ya sallamai. Fa asjaltu, don hakan ga wallahi sai ni isjali, ma'ana ni sake inda zalika gun haka bi sirqil muhaddisina akan gaskiyar wato masu ba da labari, wato waɗanda sun ka ce wallahi Abu Zaidin yayi tuban ƙwarai, can kaga gaba da su ya lallabo ya lallabo ya taho saruja ya ce to waɗancan almuhaddisina abin da sun faɗi gaskiya na don gane yanzu ni na gani. Kuma wa'aikantu kuma ni sakakance anna muhaddasina lalle waɗanda aka wa kashfi akwai su fil ummati cikin al'umma, lalle ana samun wani a wani ya to a ɗarsa mai wani abu kuma ya daidai da daidai da abin da ya abku. Summa da nautu sai ni kusato ilaihi zuwa gare shi kama ya dunu musafihu kama yadda mai gaisawa yake kusatuwa. Wa qultu ni ce to ausini ayyuhal abdun nasihu, ya kai wannan bawa mai nasiha yi min wasici ni kuma. Fa qala ja'alil mauta nusba ainik, ya ce to ka sanya ido mutuwa daura da idanunka, ka kawo ɗaya mutuwa ka aje gaban ka ita ka kallo, kar ka jaye ta, da ka jaye ta daga idanunka to abin da za ka kallo zai shagalta shiga, amma matuƙar kana kallon ta to ba ta bari kai abin da ba daidai ba.
Wa haza firaqu baini wa bainika, ya ce bakin ya ka dumi annan ka ba dumi a can an yi surutu, yanzu kuma an koma ga Allah. Don hakan ga ij'alil mauta nusba ainik wa haza firaqu baini wa bainika, bakin rabuwata da kai annan, wannan shine rabona da kai. Fa wadda'atuhu, ni ban kwana da shi, wa abarati, hawaye na ya tahaddarna, suna gangaruwa, min al ma'aqi, daga lullokina jihe ji a dukkan dibinan dina hawaye na ta gangaruwa. Wa zafarati, rura ta ya tasa'adna, tana hawa, min taraqi, daga karakan maina saboda damuwa. Wa kanat hazihi, wannan ta kasance khatimata, shine ƙarshen attalaki, haɗuwa ta da shi. To shine Hariri ya ce haza, wannan akhirul maqamati, shine ƙarshen maqamomi allati ansha'tuha, waɗanda ni ƙirƙira, bil igtirari, bisa ga jahilci, wato shine gayat tawadu'i, bisa ga jahilci ba bisa ga ilimi ba. Wa amlaituha, ni shibtasu ina faɗi ana rubutawa, bilisani, da harshen al-iddirari, wato matsawa da rauraya. Wa qad ulji'tu, an mace ni, ila an arsaltuha, sai da ni bage ta, lil isti'rabi, zuwa ga kauda kai, wato a yashe ta sai da an haka haka. Wana daitu, ni kira, alaiha, akan tafi suqil i'tiradi, cikin kasuwar kauda kai, wato sai da matsuwa, ma'ana ila an arsaltuha lil isti'rab, sai da matsuwa ta sa ni kai ga miƙa ma wasu malamai masana don Allah adiba min abin ga ta cancanta a hisuwa ko kuma ka a hisuwa. Abin da yasa ya bi mutanen Basra nan ƙarshe, saboda su sun kai kowa ahlul halli wan naqadi, da sun tozarta makama ba ta tasiri duniya sai wani hukunci na Allah. To shi unhanan kai mallamai in sun ka ce a wato abin ga yayi shikenan, in sun ka illanta ma abu, to galibi ko taho da wannan magana zai unhani ko da abin ƙwarai na. To sai ya jinjina musu, ya ce to sai da na kai ga gitta ta an ka diddi ba wana dai tuni kira alaiha akan tafi suki cikin kasuwa la itirab, ya kamata dai a kauda kai ma dai a barta gida. Haza ma'a ma'arifati, wannan wa tare da sani na, bi annaha, cewa wannan littafin ya makamomi, min saqadil mata'i, tana daga cikin ƙasashen kayayyaki, wa mimma yastawjibu, tana cikin abin da ya cancanta an yi ba a asaisuwa, amma wala wato a sayar da shi, wala yubta, aka asawo shi. In kana da shi ka sai, amma kaka an so shi. Duk tawadu'ina. Walau da a ce nuru tawfiqi, haske na dacewa ga shi ya zai ke mini, wa nazartu, da na ya dibi ne nafsi, ga rayuwata, nazara irin dibin ashafiqi, wato mai tausan kai ne, to wallahi lasatartu, da na suturta awariya ayubbana allazi lam yazal mastura, al'aurori na ba su kasance waɗanda ba su kasance barhi. Da bai yi ba, da ba a cewa ya iya ko bai iya ba, wato bai gitta kai ne zuwa ga aibantawa ba. Duk tawazu ina da gare shi. Walakin kana zalika fil kitabi mastura, kuma yin wannan makama an shiryo shi banda yadda zan iya yi rubuci yake ko dori al'abdu bainal fi'ili taratan musayyar wa taratan mukhayyar. Wani lokaci zaka samu ayyuka ka zamanto kana da iko a kansu, wani lokaci ayyuka kuma baka da iko. Wato saboda ayyukan talikai sun kasu kashi uku: akwai al'amal ko alfi'ilu wanda yake waqi'un na alaika, akwai waqi'un minka, akwai waqi'un fika. To aikin da ka abkuwa a kanka, to musayyar kake akai ne. Yanzu irin fitowar rana, yin ruwa, da wasu irin rashin lafiyoyi da makamantansu, waqi'un alaika na, za su abko maka, kuma musayyar kake, baka da yadda za ka yi sai sun afko gare ka, baka da zaɓi, kuma ba a kama ka akan su don baka da ikhtiyari akan su. Waqi'un minka, akwai abubuwan da shi ko zai taso na daga gare ka wanda yake ikhtiyara, kamar yanzu ka je ka yi sallah ko ka je ka yi wasu abubuwa wanda ba su dace ba, waqi'un na minka, abin ya abko na daga gare ka. Akwai shi ko waqi'un fika, abin da zai afku cikin ka. Yanzu zaka iya jin shu'uri na farin ciki, bakin ciki da makamantansu fika. To waɗanda abubuwan da ke faruwa fika da waɗanda ke faruwa alaika, to musayyar kake, baka da sai kansu, ba za a kama ka akan su ba. Amma waqi'un minka, to shi kan mukhayyar kake. Don hakan ga idan kayi abu mai kyawu za a kama ka akai, za a baka lada. In kai mummuna shi ko za a kama ka akai ne. To don shi na ya ce kana zalika fil kitabi masduran. To kada kai ihamin cewa to wannan kenan yana cikin wato abin da yake musayyar, ba haka ba. A'a, abuna wanda yake sani bai hukumtar da wato kudurtawa cikin ka. Allah maɗaukin sarki ya san duk aikin da talikai za su yi, babu aiki guda da zai sa zuwa minka face Allah ya san shi, babu shi. Amma wannan sanin da Allah ya yi na wannan aiki, to amma kuma ba ya sa shi na zai taso gare ka idu iraran ba, kana so ko baka so, ala wajhil ikhtiyar. Ya san da zaka yi sallah, ya san da zaka yi kaza wanda bai da kyawu, amma wannan sallar da yawancin aiki babu guda daga cikin su face Allah ya baka malaka cikin rayuwarka wadda lalle in kana son yin aikin alkhairi nan zaka yi ne, sannan in baka son yin wancan aiki na shari zaka ƙi ne.
To don shi na Allah madaukin sarki ka baka lada akan wanda anna alkhairi, kuma ya kama ka akan aiki wanda yake bashi da kyawu, sabanin jabariya da sauran kungiyoyi na bidi'o'i na farko waɗanda an gaita yi bawa cewa a'a musayyar na, wasu ce a mukhayyar na, wa haka za wa haka za. A'a, to abubuwa sun kasu kashi kashi, akwai inda kake musayyar, akwai inda kake mukhayyar. Don haka yana nufin wannan abu na sananne gun Allah, amma wa shi yayi abinai, don shi ya kama roƙon mi gafara ta Allah. Wa ana astaghfirullah, don haka ina roƙon gafara Allah ta'ala ya ɗaukaka, mimma auda'atuha, daga duk abin da ni aza, min abatilil lagawi, na maganganu ya sashi waɗanda yake na ƙarya, waɗanda yake ba su da kyawu. Misali waɗanda an kai hikayoyi waɗanda yake shiri na ƙarya irin wadda aka shiryawa, wadda yake ba a jingina zunubi ga masu rawaito ta ba, irin gatani da kenan, gatani gatanin da yasa ciki. Wa adalili, da bace bacen Allahu ya wasa. Wa astarshiduhu, ina roƙon Allah shiriya, ila ma ya'simu, zuwa ga abin da ke tsariya, min sahwi, daga wato rafkanuwa. Wa yuhzi, kuma ya rabau tasbil afwi, da samun yahi wa Allah. Innahu huwa ahlut taqwa, lalle Allah madaukin sarki wato shine wanda an majibinci abin da ya shahi tsoro, wato kiyayewa. Wa ahlul maghfirati, kuma Allah shine wato macancanci ga gafartawa. Waliyul khairati, Allah shine majibincin alkhairuka fi dunya wal akhirati, da lahira. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, insha Allah. Dan kan ga Allah shi karɓa kurakuran da sun ka abu, kuma Allah shi yafe mana, shi yafe cikin zukatanmu, saboda duk abin da yayi yawa irin haka to za a yi ta samun sabqul lisani, wani wuri ba a makaranta daidai ba, wani lokaci a samu fassara kalma wato da sabanin fassara da atta kila saboda kusancin ta da wata. Amma dai insha Allah idan ana yi yau da gobe, maimaitawa da ake, insha Allah wasu wurare za a saurara mu jiya, wani lokaci kuma za a yi tambihi da sauransu. Amma dai saboda abin ya tayi a gurguje, karatun yana da yawa, to dole sai an ta samun wannan. Akwai lokacin da muqama akwai wadda mun kai naka jin ashazaf da assazafu ma mun karanta shi da sinun saboda ba su yi ɗigagga ba, to sai ni bi rubutun kuma hakan ni karanta shi. Amma dai wajen fassara an fassara yakuta na tsannin rayuwa, wannan wajen azza'atu kaga ashazafu na shi anna yakuta, amma assazafu ya rubuta, kuma sai an karanta hakan. To akwai ire-iren su waɗanda wasu sun jiyo mana, kuma muna fata waɗanda ka saurare da makamantansu, waɗanda sun haga akwai wani tambihi, kuma kan ga sai su rubuto, sai su aiko domin a gyara, saboda kada a tahi a daddaka kurara, ba shine fata ba. Da fatar amin amin amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Allah ya saka malam da mahi.